Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruɗin Zuciya. Kashi na 5. Kai Usman, ka tsaya ka ji ni da kyau. Ka je Kano ka nuna kana son yarinya nan, ni kuma zan je na nema maka aurenta. Dan ba zan taɓa bari wani ya aure ta ba. Kallon sa ɗansa Usman ya, yaron da bai wuce shekaru 20 ba, ya ce, "Babba, ni ne zan yi aure?" Eh, kai mana. Idan ba kai ba, ina da wannan da zan yi wa aure ne? Kallon shi Usman ya ce, "To ba wata yarinya ce za ta aure ni da ba babba ba? Wai kai shashashin ina ne? Ina faɗa maka ka je Kano ka faɗa a Ismat kana son ta zaka aure ta. Amma kana zo min da maganar banza." Babba ya faɗa cike da masifa. Matarsa ce ta shigo tana cewa, "Ba mai gida. Wa Usman nawa yake da za ka yi mishi aure? Ka bari ya ƙara wasu shekarun mana sai ka yi mishi." Ke Saratu, ba na son maganar banza. Ina samo mana hanya mai kyau da za mu samu dukiya, ke kuma kina maganar banza. Dariya Usman ya ce, "Babba, idan ne aure kuɗi za mu samu ne?" Sosai Usman, domin yarinyar nan iyayenta sun mutu sun bar mata dukiya mai yawan gaske. To so nake ka auro ta mu ƙwace ta dukiyar. Ka zama kai ne mai dukiyar ba ita ba, ka zama babban mai kuɗi. Cike da jin daɗi Usman ya ce, "Na amince babba, wallahi zan aure ta. Yaushe zan tafi Kanan?" Yau ka shirya, gobe ka tafi. Ai ka san gidan Idris ɗin ko? Iyi babba, na sani. To tana can. Ka je ka same ta ka nuna mata kana son ta kuma aurenta za ka yi. Kana ji? Babba ya faɗa yana sake kallon tsamin murin ɗan nasa. Yi babba, bari na je na fara shirya kayana. Yawa yaron kirki, Allah ya maka albarka. Miƙewa Usman ya fita daga falon ya nufi ɗakin sa da yake tsakar gida. Kallon shi Sarar ce ta ce, "Ba mai gida. Ai da ka bari zuwa wani lokacin, ai yanzu sai mutane su fara zargin wani abun." Ke Saratu, kin ga idan ba kya son kuɗin nan, mu muna so. Ya za ki zo kina mun wata magana ne haka? Kin ga dan Allah kar ki sake mun wata magana idan ba taimako na zaki ba. Dariya Saratu ce take, "Mai gida kenan. Ai ni na fi ka son kuɗin nan, kawai ina son na kawar da zargin mutane ne. Amma tun da ka ce haka, to babu damuwa, yanda kake so haka za a yi." Nan suka zauna suka fara tattauna yadda za su yi a yi bikin cikin kankanin lokaci. San ban san abin da yake faruwa ba sai washe gari da yamma Abba ya kira ni falon shi. Na je na durƙusa na ce, "Abba, gani." Kallo na ya ce, "Mama na, ki yi haƙuri, na ba da auren ki ba tare da sanin ki ba. Sannan ba tare da amincewar ki ba. Duk da na san ke ɗin mai biyayya ce ga iyaye. Jiya Alhaji Muhammad Imran da ya zo ya nema wa ɗan shi auren ki. Ni kuma na bashi ba tare da amincewar ki ba, ina fatan za ki amince da abin da na yanke a kanki. Na aurawa ɗan sake." Tun da abu ya fara magana aure, gaba na ya hau faɗuwa, idanuwa na suka fara zubar da kwalla. Amma sai ne saurin gogewa tare da cewa, "Na amince da duk buƙatar ka Abba, tabbas na san ba za ka zaɓa min abin da zai cuce ni ba." Murmushi Abu ya ce, "Allah ya miki albarka. Ki shirya, an jima zai zo sai ku gana." Da zo na amsa mishi tare da miƙewa na farfala. A ɗaki na samu Sadiya tana zaune, kallo na ce ta ce, "Lafiya na ganki haka?" Zama ne tare da cewa, "Sadiya, Abba ya bada aure na." Kallo na Sadiya ta yi idan bata fahimci abin da nake nufi ba. Hakan ya sa ta ce, "Kamar ya Abba ya bada auren ki, Ismail? Ki mun bayani." Faɗa mata da abin da Abba ya faɗa min ne, sannan ta ci gaba da cewa, "Tabbas na san Abu ba zai yi miki zaɓin banza ba, saboda haka ki yi haƙuri." Haka ne, ni ma na san ba zai yi min ba, shi yasa na amince da auren kowane ne. Shi ne ya ce na shirya, an jima zai zo. Jiki a sanye ta ce, "To bari mu shirya musu abin tarba ko?" Sadiya ce ta shiga kicin ta mishi dukkan abin da ya kamata. Ni kam ina zaune a ɗaki na rasa ki me ke min daɗi. Har Sadiya ta gama ta da inda nake ban motsa ba, kallo na ce ta ce, "Haba Ismail, ki tashi ki shirya mana, ko sai ya zo baki wanka ba." Tsaki ne na ce, "Wankan me zan yi Sadiya? Ni kan ki bar ni haka dan Allah." Ƙarasowa inda nake ta zauna ta ce, "Ai ko baki isa ba wallahi, so kike zo ya same ki haka salon ya raina ki? Kin ga tashi ki shiga wanka." Babu yanda na iya da Sadiya, haka na tashi na shiga wanka. Bayan na fito daga ta ajiye min wani les sabo wanda tunda aka ɗinka min ban taɓa sawa ba. Kallon ta ne na ce, "Wai kina nufin na saka wannan kayan?" "Eh, su za ki saka," ta faɗa tana miƙo musu. Karɓa na yi cike da jin haushin ta, don ni bana murna zuwan wannan baƙon.
Bayan na saka ta zo wai sai ta min kwalliya. Inda muka hawo faɗa daga ƙarshe sai hakura ta na shafa mai da fauda kawai na zauna. Tsaye yake a gaban madubi yana shafa turare. Sky blue shadda ya saka wadda ta fito da ainihin kyansa. Hula ya ɗauka ya saka tare da ɗauko agogonsa ya saka. Kallonsa Faruk ya ce, ka ga angon Aisha, ka fito saka angonka. Rai a ɓaci Aiman ya kalli Faruk ya ce, kai wallahi idan za ka yi wulakanci sai na fasa tafiya da kai. Ya ƙarasa magana yana ɗaukar mukullin mota. Fita suka yi daga ɓangaren Aiman suka shiga cikin gida. A falo suka samu Ummi zaune tare da Azima da Silas. Gaida da suka yi ta amsa tare da cewa za ku yawwa za ku tafi ko? Sun koyar da kai Aiman ya ce, i Ummi, yanzu za mu tafi. To masha Allah, bari na ba ku sako sai ku kai mata. Da mamaki Aiman ya kalli ta ba tare da yi magana ba. Miƙewa ta ta shiga ɗaki, ba ta wani daɗe ba ta fito da leda a ta miƙa wa Aiman. Ta ce, ka ba ta sannan ka gaida mun da yata da kyau. Gaban Silas ne ya faɗi kallon Ummi ce tana son ƙarin bayani game da maganar tata. To kawai Aiman ya ce ya miƙe suka fita. Sai da suka fita Azima ta ce, Ummi, yau ya Aiman ina zai je ne aka yi sha kwalliya kamar wani ango? Murmushi Ummi ce ta ce, zance zai je. Gaban Silas ne ya sake buga da ƙarfi. Da ƙyar ta samu ta ce, Ummi, ya samu wacce yake so ne? I kawai Ummi ta ce don ba ta son zancen ya tsayi. Muna zaune a ɗaki muka ji an buɗe gate, da sauri Sadiya ta miƙe ta leƙa. Dawowa ce ta ce, me fi waɗannan fa su ne, bari na shigo da su. Ni dai yana kallon Sadiya sai famar rawar kai take har ta fita ba tare da na ce mata ƙala ba. A falo suka haɗu da Umma, kallon ta ta ce, su ne suka zo? I zan duba na gani ne Umma. Kafin Umma ta yi magana mai gadi ya sallama tare da faɗa musu an yi baki. Sadiya ce ta fita don ta shigo da su falon baki. Tana fita ta yarba da fuskar da take matuƙar ƙauna. Umar ɗinta ta gani tare da wani kyakkyawan mutum. Ƙarasa wajen sai tare da sallama. Amsa mata suka yi, kallon ta Umar ya ce, kamar Halima nake gani. Murmushi ce ta ce, ku shigo. Dan ta gaba suna binta a baya. Sai da ta shigo da su sannan ta koma cikin gida cike da farin ciki. Duk da zuciyarta tana da addu'a Allah ya sa ba Umar ɗin nata ba ne mijin da aka yi wa Ismat. Ɗaki ta shiga, Ismat, Umar ɗina ne fa a gidan nan. Kallon ta ce don bata fahimci zancen ba. Wani Umar kuma? Umar dai na mana na Facebook. Gabanta ne ya faɗi kar je Umar ne mijin da abu ya zaɓa mata. Kin ka tashi mu je mun bar su su kaɗai. Ta faɗa tana kama hannuna. Kicin muka wuce muka ɗauki da abubuwan da Sadiya ta yi musu muka nufi falon baƙi. Da sallama muka shiga, kaina a ƙasa muka ƙarasa gaban su muka ajiye musu. A ƙasa na zauna sannan na gaida su. Ɗaya ne ya amsa gaisuwar da ne musu, ɗayan kuwa ko ɗaga kai bai ya kalli inda nake ba. Kallo na ɗaya daga cikin su ya ce, ni dai suna na Umar Faruk, abokina kuma amini na ɗan uwana Muhammad Aiman. A cikin kuwa ce ce amaryar ta mai tambaya yana sake kallo na. Sun koyar da kaina na sake yi, Sadiya ta ce ga ta nan, ta faɗa tana nuna ni. Sai sannan ya daga fararen idanuwansa ya kalle ni. Tabe baki ya sake mai da idanuwansa kan wayarsa. Faruk ya ce, masha Allah amaryarmu. Bar mu tashi mu ba ku waje ku gana kar na cika ku da surutu, ya faɗa yana miƙewa. Sadiya ma miƙewa ta suka fita tare suka bar mu mun biyu. Ina yini na faɗa ba tare da na ɗago kaina ba. Ko kallo na bai ba bare na yi tunanin amsa mun. Shirin da na ji ne yasa na ɗaga kaina haɗa ido muka yi da shi. Ashe shi ma kallo na yake. Wata uba harara ya buga mun wanda ya sa ni yin ƙasa da kaina ba shiri. Gyara zaman sa ya ce, ke wace ce Abi? Ke wace ce Abi? Ya zo ya wani nema min aurenki. Shiru ne idan ni kan gaskiya ba ni da amsar da zan bashi domin bai kamata ya min irin wannan tambayar ba. Katse min tunani da cewa ina tambayar kikin mun shiru kin ƙyale ni. Cikin sassanyen murya na ce, ni ce. Kallo ya kare mun sannan ya ce, wai ke ce matar da zan aura? Ke ce dai matar da Muhammad zai aura. Dube ki fa dan Allah. Rainanki ake so na yi ko me? Ko kuma kwaɗayi ne sa iyayenki za su aura miki ne? To bari ki ji, ki gaggawa faɗa min cewa ni bana son ki, bana ƙaunar ki. Kar su sake su aura min ki. Idan kuwa aka yi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Daga idanuwa na nake da suke zubar da ƙwalla na zuba mishi.
Murya na rawa na ce, ni ba zan faɗa wa iyayena su fasa aurar da ni ba. Tunda ba ni na ce su aurar da ni ba. Sannan ba abba na ba ne ya je gidanku ya ganka ya ce a bani kai. Mahaifinka shi ya zo kuma shi ne ya nema aure na. Saboda haka ka je ka same shi ka faɗa mishi. Sannan na fi ƙarfin ka faɗa min maganar kuɗi ko wani abin duniya. Domin mu ma babu wanda ban mallaka ba. Sannan kuka ne ya ci ƙarfina wanda na kasa ci gaba da maganar da nake. Baki buɗe ya tsaya kallo na don bai yi tsammanin zan mayar mishi da magana ba. Oke, haka kika ce ko? To bari ki ji, idan har kika bari aka yi auren nan, ke da kwanciyar hankali har abada. Sannan ke da jin daɗi har abada. Ya ƙarasa magana yana jefo bakar leda a cinyata. Ya ce, wannan Ummi ce ta ce a kawo miki. Wancan kuma Faruk ne ya kawo miki. Kar ki saka a ranki cewa ni na kawo miki wannan, don ba na son ki. Ba zan taɓa kawo miki wani abu a cikin dukiyata ba. Yana gama faɗa haka ya wuce ya yi tafiyarsa. Sosai na zauna a wajen ina kuka ba ƙaƙƙautawa. Tabbas na san idan wannan ya aure na shiga uku. To amma ya zan yi tunda Abba ya riga ya ba da ni. Sadiya kuwa falon Abba suka je ita da Umar ɗinta. Nan suka yi ta hira da shi, na yake faɗa mata shi ma zai turo iyayensa sai a haɗa bikin a yi rana ɗaya. Murna a wajen Sadiya kamar ta yi hauka. A falon ta zo ta same ni ina kuka. Kallo na sai ta ce, Ismat, ke kuma lafiya, me yake kuka? Kallon ta ne amma na kasa ce mata komai sai kuka. Da ƙyar na samu na tsaida wayan, amma na kasa faɗa mata komai. Kayan ta kwasa cike da farin ciki ta nufi falon Umma da shi. Nan ta shiga nuna Umma abin da suka kawo min. Kallon kayan Umma ta ce, gaskiya abban ku bai kyauta ba, yanzu fi sabilillah a ce mutum mai kuɗi haka ya zo neman aure sai ya ba da bare ya ki ba da yar gida. Gaskiya ban ji daɗin wannan abun ba. Kwashe kayan nan ki bar wajena don baƙin ciki ba zai bar ni na gansu ba. Jiki a sanye Sadiya ta kwashe kayan ta nufi ɗakin mu da su. Da daddare bayan Abba ya dawo ya ci abinci, ya kira na falonsa na same shi na zauna. Durƙusa ne na ci, Abba gani, Sadiya ta ce kana kira na, na faɗa cike da dasasshiyar murya. Kallo na yayi fuskar sa rake da murmushi ya ce, ɗazu Simon sun zo ko? I, na faɗa a taƙaice. Murmushi ya ƙara faɗaɗawa, masha Allah, da fatan ba matsala. Sun koyar da kaina ƙasa ne don gaskiya da matsala. Kafin na buɗe baki ne magana bai ce, to alhamdulillahi. Allah ya muku albarka, Allah kuma ya kai mu lokacin. Ku fahimci junanku sosai kafin a saka ranar biki, kin ji? To, na faɗa murya na rawa domin Abba ya ɗauka kunya ce ta hana ni magana. Shi yasa ya saurin yanke hukunci. Shiru ne ba tare da na ɗaga kaina na amsa ba, Abba ne ya ci gaba da cewa, gaskiya Aisha kin yi dacen miji, Aiman yaron kirki ne sosai. Sannan iyayensa mutane ne masu kirki masu mutunci. Tabbas kin yi sa'a surukai, insha Allah ba za ki taɓa wahala ba. Ya faɗa cike da farin ciki. Kukan zuci na fara domin na san tabbas ne kuwa zan sha wahala a wajen Aiman. Abu ne ya katse min tunanin da tashi ki je, Allah ya miki albarka. Amin Abba, na ce na miƙe na tafi. Sadiya na samu a ɗaki tana waya da Umar, ina ji suna ta kalaman soyayya tsakaninsu. Sun kusan awa guda suna abu ɗaya kafin suka yi sallama da junansu. Hakan ma ba dan ransu ya so ba. Sadiya ce ta ce mai Ismat, kin ga kayan da suka kawo miki kuwa? Kin ga wani shegen turare? Da alamar Aiman ne ya siya turaren nan domin ya haɗu. Bari na kawo miki kayan ki gansu. Har ta mike na riƙe hannunta tare da cakar ki ɗauko Sadiya, ki bar shi kawai, ba sai na gani ba. Idan Allah ya kai mu gobe zan gani. Da kallo kawai ta bi ni domin ta lura akwai matsala tsakanina da Aiman ɗin. Aiman suna fita daga gidanmu ya kalli Faruk ya ɓace ya ce, wani za a ba wa ‘yar mai yarinyar nan wai na aura. Faruk ma kallon sai ya ce, to ƙatotuwa kake so a baka ka aura ko kuwa ya ne? Ni fa gaskiya ban ga laifin yarinyar nan ba, yarinya ga ta da kyau, ga diri, ga nutsuwa da tarbiyya. To me kake so bayan wannan? Sarki a ɗaya Aiman ya ce, o wato kai har ƙare mata kallo ma kai ko? Ba na son irin wannan fa Faruk, ya faɗa a fusace. Waro idanuwa Faruk ya ce, sorry yallaɓai, ya shara an fara kishin matar. Ya faɗa yana bushewa da dariya. Sosai Aiman ran shi ya sake ɓaci. Haka har suka je gida bai sake yi wa Faruk magana ba. A falon suka samu Ummi tare da sa Azima, da alama tun da suka fita ba su tashi ba. Kallon su Ummi ce ta ce, har kun dawo da wuri haka? I wallahi Ummi, mun dawo, Aiman ya faɗa yana zama akan kujera.
Ya ce na kai mata saƙon, ta ce ta gode sosai. Azima ce ta ce, ya Aiman, ya antin tamu take? Lafiya kawai, ya ce ina zoke fuska don kar ta sake mishi maganar ta. Sake cewa ta, ya Aiman, please ka bani lambar ta muna gaisawa don Allah, ta faɗa cike da shagwaba. Wata muguwa rara ya buga mata tare da cewa ku yi uwar mai da ki uwar mai da namba. Ba na son iskanci fa Azima, wato har kin samu damar tambaya ta namba wata ko? To ki kiyaye kanki tun kan na saba miki a cikin gidan nan. Yana gama fara haka ya fita ran shi a ɓaci. Da mamaki da suke kallon sa har ya fita. Sahila kan wani mugun sansa ne sake shigar ta. Dan gaskiya tana mugun son Aiman. A zuciyarta ta ce ko kana so ko baka so dole sai ka aure na Aiman. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.